Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda darajar Muhuyi Magaji Rimin Gado mutane sun shiga taitayinsu, musamman da azumin bare da ya wuce.
Daga dakatarwa abin da muke so a kore shi, a riƙe shi, a bincike a kansa.
Wannan zanga-zanga dole ne ka ga an yi ta, kuma dole ne duniya ta ga an yi ta, domin an ce ɗan gida shi ya san gida.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Da alama dai matakin da gwamnonin yankin kudancin ƙasar nan suka ɗauka na haɗe kai guri guda, tare da yanke shawarar yin magana da murya ɗaya, wani sako yake turawa ga gwamnatin ƙasar nan kan muradansu da rahotanni suka tabbatar da cewa sun daɗe a kansu. Daga cikin bukatun nasu sun ce dole ne idan jami'an tsaron ƙasar nan za su shiga yankin su domin bincikar wani ko kama wani, dole ne a sanar da su, tunda dai kowane gwamna shine alhakin tsaron jihar ke a rataye a wuyansa. Wanda wannan ya biyo bayan wani sumame da rundunar tsaron ƙasar nan ta kai gidan ɗan tawayen nan Sunday Igboho, wanda ke fafutukar samar da 'yanci na ƙasar Yarabawa a gidansa da ke jihar Lagos. Fafutukar da aka ce ta saba ka'ida, sai dai da yawa daga masana na cewa ya kamata gwamnati ta tsaya ta duba wannan batu da irin abubuwan da ke cikin su, musamman ma da yake jami'an tsaron ƙasa kafatanin su na hannun ikon gwamnatin tarayya ne, wanda hakan ya bayu ga samar da wasu tambayoyi cewa shin dama a doka idan gwamnatin tarayya za ta gudanar da ayyukanta na tsaro sai ta nemi izinin gwamnoni a jihohinsu? Shin ina mahangar doka kan wannan sadara? Shin idan har gwamnati ta biyewa wannan kira, me makomar iko da gwamnatin tarayya ke da shi kan jami'an tsaron ƙasar nan? Ga dai barista Umar Usman Ɗanbaito.
Don muka yi la'akari da abin da Section 4 na Police Act ya faɗa, rundunar 'yan sandan Najeriya ita take da haƙƙi na ƙoƙarin gano maƙarƙashiyar aikata laifi da kuma binciken aikata laifin da kama wanda ya aikata laifi. Kuma za mu ga a Najeriya babu wata doka da ta ce in za a kama mai laifi sai an sanar da wani ɗan siyasa ko gwamna. A abin da doka ta ce shine akwai laifin da in za a kama mutum ma ba sai da waranti ba, warrant of arrest, ba sai da takarda da kotu take ba da izinin a kama wanda ake tuhuma da laifi ba. Kuma wani sa'in musamman irin waɗannan su Sunday Igboho, su Nnamdi Kanu, da yawa mutane suna zargin cewa karnukan farautar su 'yan siyasar kudancin Najeriya ne. To saboda haka in ka ce zaka kama wanda kake tuhuma da laifi kuma sai ka sanar da ɗan siyasa, to ai kaga wannan kana ƙoƙarin kashe maciji ne baka sara kai ba, saboda akwai yiwuwar yaron wanda kake so ka kama ne. Kuma idan muka yi la'akari da sashi na 33 ƙaramin sashi na biyu ba a cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya, to wannan sashin yana cewa ɗan Najeriya ba ma za a yi zargin cewa an take mar haƙƙinsa na ɗan adam an raba shi da rayuwarsa ba a lokacin da irasa ransa a ƙoƙarin gujewa kamu da doka ta sahale cewa in ana zargin mutum ya aikata laifi ko zai aikata laifi, lokacin da ma'aikata suke ƙoƙarin kama shi ya ce ya arce, su kuma ƙoƙarin su kama shi suka harbe shi, to ba za a ce an take masa haƙƙinsa na ɗan adam ba. Saboda haka idan ka kalli wannan maganganu da gwamnonin kudancin Najeriya suke yi, to za ka iya cewa kawai soki burutsu ne na 'yan siyasa, kasancewar babu wata doka a Najeriya da ta ce gwamna a matsayinsa na chief security officer a state ɗinsa sai an sanar da shi kafin a kama wani mai laifi. Kuma a shari'a ne a fahimta ta, a mai girma shugaban ƙasa ba shi da hurumin da zai ce ya aminta da wannan buƙatar ta gwamnonin kudancin Najeriya cewa sai an sanar da su kafin a kama mai laifi.
Barista Umar Usman Ɗanbaito kenan, lauya mai zaman kansa a nan Kano. Kuma da yake mun dawo kanan baki ɗaya, bari mu fara duba batun yadda majalisar dokoki a baya-bayan nan ta dakatar da shugaban hukumar nan ta karɓa ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, inda kuma tun a jiya Talata an jiyo yadda wasu matasa a yankin Rimin Gado suka nuna goyon bayansu game da batun dakatar da Muhin. Har ma muka jiyo shugaban tawagar Shehu Bello na bayyana makasudin yin zanga-zangar.
Wannan zanga-zanga dole ne ka ga an yi ta, kuma dole ne duniya ta ga an yi ta, domin an ce ɗan gida shi ya san gida, saboda haka mai ɗaki ya san inda ɗakinsa yake zuba. Mu 'yan Rimin Gado, mu ne muka san ciwon Rimin Gado, mu ne kuma.
Mu muka san su waye a Rimin Gado. Idan ka fito kana tutiya kai kaza Rimin Gado, kai kaza Rimin Gado. To kar ka manta duniya kake gaya wa wannan labarin na bata san ka ba, amma mu yan gida ai mun san ka.
Kalamai naka suna da jibi da kenan wannan mataki da aka dakatar da wannan guda ɗan yankin ku na hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa kenan?
Kwarai kuwa, in ka kalli mutunci mutuntaka da mai girma gwamna yake da ita, da kima da yake da ita a idon duniya, dattijo ne shi, komai kankantar ka zai tafi da kai zai yi mu'amala. Bai raina inda ya fito ba, ya ɗauke shi ba shi kujerar da ake wawa ake kaza ake kaza a kanta. Gurin da mun sani ba a cancanta a je gurin ba, aka kai mutum ya je gurin. To ya za ka yi ba za ka yi mu'amala wacce ta zo daidai da al'ummar Kano da al'adar Kano? Ya za ka riƙa zuwa kana kora al'umma daga jam'iyyar mu ta APC, kana lalata mana jam'iyya, kana cire mana kwarjinin jam'iyya?
Kun goyi baya tsundum kenan a wannan mataki da majalisar dokokin jihar Kano ta ɗauka kenan.
Gaba ɗayan karamar hukumar Rimin Gado kaso 99 tana goyon bayan wannan abin da ya faru akan wannan ɗana ta mai alfahari da gari, ba alfaharin gina gari.
Shehu Bello kenan daga yankin karamar hukumar Rimin Gado. Shi ma dai Bello Naira Sharaɗa ya shigo da yaba majalisar dokokin jihar Kano kan batun dakatar da barista Muhimma Magaji Rimin Gado, inda ya ce hakan na bisa ka'ida.
Yau ta tabbata an dakatar da shi. Daga dakatarwa abin da muke so a kore shi, a riƙe shi, a bincike a kansa da abubuwan da ya na ba daidai ba, a faɗa al'ummar jihar Kano abubuwan da ya na ba daidai ba.
Amma misali da abubuwan da kuma yayi na alkhairi a baya ba ku gani ba, sai yanzu za kuma a biyo shi da wata bita da
Ba wani abu da ya na alkhairi, dama bi da kwalli yake wa jama'a. Duk abin da ya gani mutumin ne yana baka isa ba, wani bai isa ba, to yau dai ga ƙarshen isan nan tashi abin da ta ja mai baki shi yake yanka wuya.
Amma fa ko da kanku an ce majalisa ce ta kafa kwamiti, a jira a ga mai kwamitin mana zai kawo rahoton.
Wa yi sa muka ba majalisa shawara idan aka gama mata kure domin za ta kama shi da manyan laifuka. Take ƙara yaba mai girma MD na Karota, Honorable Baffa Babba Dan Agundi, mutumin kirki mai idan Allah. Nake yaba jagoran karamar hukumar birni da kewaye, Honorable Muntari Shek ya kasai. Nake yaba chairman din mu, Honorable Faiz Alfindiki, Faiz Jindillahi, garkuwar ilimi a Kano Municipal. A nan nake ƙara yabawa Aminu Ke mata mai matasa, wanda yake taimakon matasa a harkar NECO, mun kai mai jama'a ya taimake su, wanda muka kawo mai slot na harkar mutane a neman musu aikin yi, aka neman musu aikin yi a hukumar Karota. Muna yaba masa, Allah ya saka mai da alkhairi.
Duk gaba ɗaya waɗannan da kake ta yaban su, wani aikace aikace suka yi wa al'ummar karamar hukumar birni a ƙasa?
Mai girma jagoran tsaro kuma bin da kewaye, kwamishinan komai da ruwanka na jihar Kano, yana taimakon al'umma, kowa ya sani. Baba Bada a Gundi aikinsa shi ma a buɗe yake, shi kansa Aminu Ke mata aikinsa a buɗe yake, shi kansa ciyaman ɗinmu Faiz Alfindiki, tun da ake ciyaman karamar kuma birni da kewaye a wannan lokacin ba a taɓa ciyaman ɗin da yake yi da matasa irin Faiz ba. A nan nake ƙara yaba kansilan na mazaɓar Shaɗa, Alhaji Yusuf Babawafa, shugaban kansiloli na Kano Municipal, mai gidanmu oganmu, muna yaba masa, Allah ya ƙara daga darajarsa a jihar Kano.
Sai dai kuma Bello Naira Sharaɗa na furta hakan ne a gabar da shi kuwa Awwalu Bala Makwara ke cewa batun dakatar da Muhyin akwai kuskunda a cikinsa.
Ina tabbatarwa da al'ummar jihar Kano da masoya jam'iyyar APC cewa Muyi yana da amfani, domin akwai abubuwa da aka yi a baya wanda darajar Muhuyi Magaji Rimin Gado mutane sun shiga taitayinsu, musamman da azumin bare da ya wuce. Ka dubi 'yan kasuwa yanda suka ɗauko ƙudiri na ƙara wa kaya kuɗi, amma Muyi shi ya tsaya tsayin daka tsawatar. Ina tabbatar ma da cewa sai da farashin abubuwa isauka, musamman sukari da kuma wasu abubuwan da yawa. Kuma ka duba ka gani Muyi yanda yake kwato wa mutane na ƙasa haƙƙi, a danne wa mutum haƙƙi a kai makara, tsaya tsayin daka ya tabbatar da ya dawo da wa mai haƙƙi haƙƙinsa. To wannan abin da ya faru da mutane suke ta murna, mu a mahangan mu a matsayin mu na 'yan jam'iyya wannan naƙasu ne ga jam'iyyar APC, domin Muyi ɗan jam'iyya ne mai ƙaunar gwamna ne. Kuma wannan murnar da al'umma suke, mu abin da muka kalla ba daidai ba ne. Mu har yau har gobe muna son abin da jam'iyya za ta ci gaba da abin da gwamnatin Kano zai ci gaba, amma kuma muna kira da majalisar dokokin jihar Kano, ya kamata ku mayar da hankali akan abin da al'ummar ku suka turo ku, domin ku yan ake ne. Ku tashi ku kawo kudiri a majalisa, sannan ku kawo ayyuka a mazaɓin ku, amma ba ku yin wannan. Kullum abin da kuke yi sai buƙatar kanku da kanku.
Zargi ake na cewa akwai wasu abubuwa da ake zargin shi shugaban wannan hukuma da shi, kuma sai aka ce an kafa kwamiti. Menene laifi tunda dai kwamitin zai kawo rahotonsa?
To ai gaba ɗaya ma ka dakatar da Muyi ma yanzu a Akwai al'ummar da suke cewa ai tun da Muyi baya nan za su ci gaba da abin da suka rama ma, musamman 'yan kasuwa. To dakatar da Muyi ba abu ne wanda yake zai ciyar da al'ummar jihar Kano gaba da 'yan jam'iyya gaba. Mu ba ma goyon baya.
Amma an ce ne an dakatar da shi saboda a samu dama cikakkiya na yin wannan bincike.
To muna kira da gwamnatin Kano da ita majalisar dokokin jihar Kano a wannan binciken da za ta yi, ta yi adalci, ta tabbatar da shi Muhuyi Magaji Rimin Gado. Muna tabbatar ma da cewa na rantse ma da Allah amfaninsa ya bi rashin amfaninsa, domin mutane da yawa suna yaba masa, mutane suna shi masa albarka wajen tsayawa tsayin daka wajen kwato haƙƙin na ƙasa. Mu ba ma goyon bayan wannan abin, domin kullun so muke Kano ta zauna lafiya kuma Kano ta ci gaba. Kuma Muyi mun san mutum ne wanda yake da kishi, kuma ɗan adam ba za ka rasa shi da kure ba, amma ina tabbatar ma da cewa za a yi binciken ka gani da yadda Allah zai wanke abinsa.
A wani Bala Makwarari kenan na jam'iyyar APC. To amma idan muka leka jam'iyyar PDP, wata ziyarar gani da idan suka kai asibitin Aminu Kano tare da bayar da gudunmawar jini ƙarƙashin sakataren yada labarai na jam'iyyar na Kano, Honorable Bashir Sanata. Kuma yayin wannan ziyara an jiyo shi yana jawabi.
Wannan abu ne wanda yake duk ɗan Kwankwasiya ba abin yarwa ba ne, saboda jagoran mu kullun yana ƙoƙarin ya ga ya taimaki talaka. Da ake cewa kalma mai daɗi ma sadaka ce. To ina kuma wanda ya zo ya ba da jini don ceton rayuwar wanda ma watakila baka sani ba. Shi yasa muka ce bari mu haɗu a ƙungiyance a jimlatan mu zo wannan asibiti na Malam Aminu Kano domin mu bayar da sadaka da gudunmawar jini, wanda kuma ta nan ne za mu daɗa samun ingantuwar lafiya, kuma sannan za mu gano wasu larurori ma da kuma yadda ake ba da jini. So da wani sai ga yayi karatu a jami'a, yayi digiri, yayi masters, amma bai san ma wani irin group ne jininsa ba. Saboda duk rayuwa muke ba mu san aikin da Allah zai karɓa a rayuwar mu dace ba. Amma wannan abin da muke ganin sa kamar wasa, muka zo muka bayar da jini, to idan muka bayar yayi amfani a gurbin da ya dace, kace ciran wanda baka sani ba ta wata siga daban, wannan kurum sai Allah ya ma buɗe a rayuwarka ta duniya kuma ya sa ka dace a gidan lahira. Shi yasa muke so lokaci zuwa lokaci, ko ba wai a group ba, a ɗaiɗaikun mu in ka bushi iska ka zo ka ba da jini sadaka a asibiti abu ne mai kyau. Ta iya yiwuwa wanda zai ɗauki jinin nan ko ɗan uwanka, ko ka san shi ko baka san shi ba, ko ɗan garinka ko ɗan wani garin, ya zo buƙatar jini ta ritsa a ɗauki jininka a sa mai. Wannan abun kaɗai Allah zai iya sawa ya zamanto maka alkhairi a duniya da lahira.
Kammala jawabin Bashir Sanata ke da wuya guda cikin masu kula da ɓangaren na asibitin Hajiya Salamatu, wacce ta nuna jin daɗin ta dangane da wannan yunkuri na jam'iyyar PDP.
Ka bayar, an ba mara lafiya, ƴan uwansa sun biya, an sake ba wani, ƴan uwansa sun biya. Akwai lokacin da wasu za su zo ba su da wanda zai bayar. To a nan gurin watakil wani jinin ma yana wuce haka. Saboda haka zaka ga cewar aiki ne na lada mai ruɓanyawa wanda baka san iyakarsa ba. Duk wanda izo ibada sadaka jini ya ce rai bai san iyakarsu ba. Sannan zai zamanto cewar kai kanka idan kana yin sadaka jini, kana sabunta jininka, kana wanke jininka, kana raba, kana ba wani, kuma jikinka yana toho sabo. Dukan ku kuna da ma abin hawa, duk wanda yake da abin hawa ya san yadda yake yin garan bawul ɗin mashin ko mota ko musamman juye. So haka jini yake a jikin ɗan adam. Duk ran da ka je kai sadakar jini, washe gari zaka ji sallah asuba ba za ka tashi da nauyin jiki ba. Zaka ji harkokinka kana da ƙarfin jiki, kana da lafiya. Kuma akwai percentage wanda za kashi, kama a ce kashi 75 yana rage ƙarfin samun larure-larure. Cututtukan nan da za ku ga zaƙi da maiƙo da muke lafta yana jawo mana. Saboda haka bai toshe maka gwiwoyi ba, bai toshe maka gadon baya ba. Ina alfahari da cewa ina sadakar jini.
Hajiya Salamatu Wada kenan a nan Kano. Yanzu kuma sai yankin Kano ta Arewa, inda a ci gaba da sauke kabakin arziki da sanatan yankin ke yi. A wannan karin ya leka karamar hukumar Gwarzo tare da rabon shanu 28 ga al'ummar yankin domin tunkarar noma, musamman ma wani lokaci da ruwa ke fara zuba. Har ma yayin rabon ne aka jiyo mai magana da yawun sanatan Shitu Madaki Kunci na gabatar da jawabin makasudu koma wasu karamar hukumar ta Gwarzo.
Masu girma yan wannan karamar hukuma ta Gwarzo mai albarka, tun daga kan shugabanni zuwa shugabannin jam'iyya da matasa da sauran duka wannan mutanen da suke a wannan waje, salamu alaikum. A madadin mai girma sanata, kamar yadda masu magana suka gabata, a mun dawo wannan karamar hukuma ta Gwarzo a kashi na biyu a wannan raban shanu. An yi kashi na farko, ga kashi na biyu ana yi, kuma akwai kashi na uku zai zo in Allah yadda. Kamar yadda kuka sani, lokaci ba zai yi a faɗi abubuwan da mai girma sanata ya yi a iya wannan karamar hukuma ba. An kawo motoci, an kawo mashina, an kawo taki, an kawo injina, an kawo kekuna na 'yan makaranta, an kawo kwamfuta, an kawo abubuwa da yawa, ga sola, an ɗauki ma'aikata, an jami'a, ga aikin hanya, kuma sauran abubuwa da kamar yadda na faɗa lokaci ba zai yi a faɗa ba. To wannan ana yi saboda a sauka ƙasa, musamman saboda iyayenmu manoma da makiyaya na wannan ƙaramar hukuma. Muna fatan wanda ya samu wannan abu zai yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, musamman ta A yanayin da aka ba da shi yanzu ga damuna, ga kuma lokaci ne na gabatar babbar sallah. Ina fatan abubuwan da za a samu na wannan tallafi na mai girma sanata su zama masu amfani, masu alheri ga duk wanda ya mallaka. Yadda muka zo wannan waje lafiya, ina fatan Allah ya mai da mu gida mu lafiya.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin Shitu Madaki Kunci, sai tsohon shugaban karamar hukumar ta Gwarzo Alhaji Hamisu Tabuka ya gabatar da jawabin godiya.
Muna godiya ga mai girma sanata gwamna mai jiran kujera insha Allahu, wanda kowa ya riga ya sani abubuwan da suke faruwa da suke tafiya na alkhairi wanda ake yi a faɗin jihar Kano gabaki ɗaya. Alhamdulillahi, mu mutanen Kano ta Arewa mun samu kyakkyawan jagora, kyakkyawan sanata mai tausayi, mai taimako a cikin wannan al'amura, kuma wanda ya yi amfani da damarsa da Allah ya basa domin taimakawa mutanen Kano ta Arewa da kuma ɗaukacin jihar Kano gabaki ɗaya. Sannan muna godiya ga 'yan kwamiti da suka zo, wanda yanzu ɗin nan daga Tsanyawa suke domin zuwa wannan karamar hukuma ta mu ta Gwarzo mai albarka domin kaddamar da rabon wannan shanu ga manoma guda 28. Alhamdulillahi, wannan jagoranci na wannan tafiya ƙarƙashin darakta Alhaji Tuma Daki Kunci, muna godiya ga baki ɗaya. Kuma mutanen karamar hukumar Gwarzo suna alfahari da wannan tafiya, kuma insha Allahu lokaci zai nuna za a ga abin da za mu kawo a cikin akwatunan mu da ƙudurar Allah.
Tsohon shugaban karamar hukumar Gwarzo kenan Alhaji Hamisu Tabuka. Kuma wala Allah hakan ce ta sanya Balano Tokin shigowa tare da faɗin sanatan arewacin Kano Barau Jibrin ya cancanci yabo bisa yadda yake tallafawa al'ummar yankin nasa.
Duk mutumin da ya abin arziki ya kamata ka fito duniya ta ji. Kuma mai girma gwamna, muna godiya da irin jajirtattu irin su Barau Jibrin wa'anna suke taimakawa talakawa, suke taimaka al'umma, suke aiki na gari. Don haka ina so in tabbatar maka da cewa dalili na yaba Barau Jibrin Maliya, na ga abubuwa na alkhairi, domin na je Gwarzo kwanan nan, na dawo kwanaki, kuma na je garin Dan Zabuwa, na ga irin ayyuka da yayi a wannan Kano ta Kudu. Don haka na zo na yaba masa.
Amma ku misali a yankin ku wane irin amfana ku kai?
A yankin mu ina tabbatar maka da cewar muna da wakilai, amma wakilan da muke da su musamman akwai irin su Abdullahi Mahmud Gaya wa'anda suka yi abin arziki da kuma yawanci 'yan majalisar tarayya. To amma ina so in tabbatar maka da cewar ba na zo don ne suka ko don wani abu ba, Barau Jibrin yana ayyuka na gari ne a Kano ta Arewa, don haka muka zo mu yaba masa.
Amma tun da dama ba yankin ka ba ne, kai da kanka ka faɗa, wala Allah da abar 'yan yankin su zo su yi.
Wallahi ko ba yanki na ba ne, ko dan Abdullahi Karkasara a matsayina na wannan muka shekara 20 da wani abu muna tare da shi, wallahi tallahi duk abin da Abdullahi Karkasara ya ɗauko ino ne yana so, ni ma zan nuna ina so. Barantana kuma ni na gani da ido na, na ga abubuwan arziki da aka yi a Kano ta Arewa. Dan haka ina tabbatar maka da cewa dole in zo in faɗa duniya ta ji mai girma gwamna godiya da irin abin da Barau Jibrin yake a Kano ta Arewa. Kuma duk da mutumin da ya shiga Kano ta Arewa ya tabbatar da cewar 'yan siyasa da al'ummar Kano ta Arewa suna jin daɗi ga ayyukan da Barau Jibrin yake yi.
Ka ce za ku yi wa mai girma gwamna godiya, mai girma gwamna ne yake gudanar da ayyukan?
Mai girma gwamna duk wanda yake in dai mai ragamar mulki ne a hannunsa a jihar Kano, kowaye yana tare da mai girma gwamna. Barantana kuma Barau Jibrin mutumin kirki, mutumin al'umma wanda yake taimakon talakawa. Dan haka ina gaya mai girma gwamna ya taimaka ya riƙe mana Barau Jibrin. Duk abin da Barau Jibrin yake so, muna gaya mai girma gwamna a taimaka mana a fito mana da Barau Jibrin domin abin arziki da yana sanata. To idan ya zama wata kujera ko wacce ta wuce sanata, to in Allah ya yarda zai abin da ya fi na yanzu.
Balano Tokin kenan daga yankin karamar hukumar Ajingi. A karamar hukumar Kumbotso kuwa shugaban karamar hukumar aka jiyo yana wasu jawabai yayin rantsar da sabon sakataren mulki na wannan yanki.
Honorable Yahaya Bala Chalawa yau zai kabu rantsuwa ta kama aiki a matsayin sakataren karamar hukumar Kumbotso karo na uku. Allah shi ya baka wannan mukami, shi ya kamata ka ji tsoro, ka bi ka'idojinsa, ka rage al'umma. Al'ummar mu ne suka kama wannan wuri don mu yi musu aiki, mu hidimta musu. Mu Allah ya shugabantar a kansu, dole su bi mu a matsayin shugabanni. Mu kuma dole mu buɗe kunnunmu da idanunmu mu saurare su a matsayin wanda muka zo mu wakilci dukiyarsu, mu musu aiki domin kayan su ne muke sarrafi da shi. Sanin kanku ne, kullum muna gaya muku ba mu zo koma ba a wannan karamar hukuma sai aiki. Shi za ko ga mutane suke mamaki, a cikin kwana 100 mun yi ayyuka masu ɗimbin yawa wanda al'umma da yawa suna mamaki a shekara 3 ma ba same su ba. Wannan ɗakin taro da kuke ciki yana ɗaya daga cikin abubuwa da muka yi a cikin wannan kwanaki kalilan wanda a shekara 20 wannan karamar hukuma ba ta da shi. Kamar da mai girma shugaban jami'a ya faɗa, coci ma yau mun mallaka wa al'umma ita kuma mun maida ita makaranta. Kwana 3 da suka wuce mun yi alkawari za mu je masallacin Juma'a na garin Dawa ciki don a yi masa kafet, ta yadda wannan masallaci ya lalace ga liman a zaune, wannan aikin kafet ta mun gama shi gaba ɗaya kuma mun biya ɗan kwangila. Haka masallacin Juma'a na garin Kumbotso tunan muka kashe kuɗi fiye da naira miliyan 6 a wannan masallaci. An yi wannan aiki an gama shi. Da abubuwa daban-daban na more rayuwa a wannan karamar hukuma. Dukkan wannan abubuwa da muke ba su yiwu ba sai da yadda da amincewar mai girma gwamnan jihar Kano. Shi ko mai girma gwamna ba mu muke zuwa kai tsaye mu kai masa ba, sai ta hannun mai girma.
Kwamishina na ƙananan hukuma. Muna amfani da wannan dama muna gode wa mai girma kwamishina. Idan ta dage ta dage, shi kansa muna tsoron zuwa gurin mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi, shi mu tafi gurin makusancinsa mai girma shugaban jami'ar APC na jihar Kano. Dan sarki jikan sarki, muna addu'a Allah ya cika masa burinsa, yana ba mu gudunmuwa ƙwarai da gaske kamar yadda kuka sani.
Bayan kammala jawabin shugaban karamar hukumar Kumbotson Hassan Garba Kauye Farawa, sai shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Kumbotson Shehu Kura ya gabatar da nasa jawabin.
Shigowar shi wannan shugaba namu ya kashe matsala ta gida-gida. Ita ce babban matsala da take damun wannan karamar hukuma ta mu. A yau aka sa akwati a Kumbotso, za mu cinye zaɓe ba tare da hamayya ba. Shi mai girma shugaban wannan karamar hukuma da shigowarsa ya gyara masallatai, ya gyara makarantu. Abin tarihi ne wanda ba shugaban karamar hukuma da ya taɓa yin haka a duk Kano sai wannan shugaba namu. Zaɓo wannan sakatare da ya yi ya zamanto mana sakatare na wannan karamar hukuma tamu ba ƙaramin homework ba. Saboda shi wannan sakatare gogaggen ma'aikaci ne, kuma duk inda ka samu gogaggen ma'aikaci mai biyayya gare ka, na tabbata zai sa shi a siddi, zai taimaka masa da shawarwari wanda za a ci gaba da abubuwa kamar yadda ya kamata. Shugaban karamar hukuma Kumbotso tana godiya, tana alfahari da kai, kuma a baya a cikin kwana 100 ɗinka kayi empowerment na mutum 1,500, kuma na tabbata wa'annan abubuwa za su ci gaba kamar yadda ya kamata. La kulli halin, kamar inda ake cikin wannan hali na matsin tattalin arziki, duk inda aka taimaka wa mutum kuma kankantarsa, babu shakka zai ji daɗi kamar yadda ya kamata. Da girma shugaban karamar hukuma, ina matuƙar godiya. A farin shigowarka na same ka ni da kai, na roƙe ka cewa ina da buƙatar a kowace mazaɓa nan tamu guda 11 ka yi empowerment na mutum 20 20. An kai haka za mu samu sauƙin zafin kai da sauransu. A nan take kace mana, chairman, in Allah ya da zan yi fiye da haka. Kuma kowa ya gani a cikin kwana 100 ɗinka ka yi fiye da abin da nace kai. Wannan abin alfahari ne gare ni a matsayina na shugaba, kuma ina matuƙar godiya ƙwarai da gaske.
Shugaban jam'iyyar APC na karamar hukumar Kumbotso kenan Honorable Shehu Kura. Mu je ga kalaman Amina Muhammad Usman wacce take mika godiya ga wakilin karamar hukumar Birni da Kewaye Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa kan batun biyan kuɗin jarabawa da yi wa wasu ɗalibai a yankin.
Akan abin da ya mana na biya mana kuɗin qualifying, gaskiya na ji daɗi sosai. Da iyaye na ma sun ce akan sai na sake sosai, gashi kuma Allah ya kawo mana ɗauki. Honorable Ibrahim Sha'aban Sharaɗa ya kawo mana ɗauki. Allah Ubangiji ya sa ya fi haka. Allah Ubangiji ya biya maka buƙatunka na alkhairi kamar yadda ka faranta mana, ka faranta wa iyayenmu musamman ma mu.
Amina Muhammad Usman kenan, ɗaya daga wacce suka amfana daga tallafin Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa a karamar hukumar Birni da Kewaye. Kuma da yake muna wannan yanki, kalaman SA Rabi Eme ya kasai muka samu wanda ya shigo yana yaba wa shugabancin hukumar Appeals kan batun tallafa wa matasa da hukumar ke yi, musamman ma domin tunkarar noman wannan shekara.
Hukumar nan ta Appeals wacce take ƙarƙashin kwamishina na noma Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wacce take ba da tallafi a hukumar nan ta Appeals, wacce take haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha da Bankin Duniya, yadda ake taimakawa al'umma a wannan ma'aikata, yadda aka haɗa kai da shi kwamishina na wannan ma'aikata da shi kansa coordinator Malam Hassan Ibrahim suke sharing idea, ake kawo abubuwa na ci gaban al'umma, ake tallafawa manoma na ƙasa wajen harkar noman damuna, wajen harkar noman rani, wajen harkoki na masu sana'a gurasa da abubuwa wanda yake na taimakon al'umma na yau da gobe, babu gajiyawa. Wanda kullum ka ji wannan ma'aikata ta Appeals za ka samu Malam Hassan Ibrahim wata ran sai ya kai ƙarfe 10, ƙarfe 11 na dare yana aikace aikacen al'umma, kuma al'umma ba sa gajiyawa saboda yadda yake taimakawa al'umma. Shi yasa al'umma na jihar Kano waɗanda suke cin gajiyar wannan shiri na yadda ake taimakawa matasan nan da su kansu gajiyayyu da mutane waɗanda suke dattijai suka amfana da wannan abu, suka ce da mu kan mu 'yan siyasa, suka ce aje a yaba Malam Hassan Ibrahim da kwamishinan noma da mai girma gwamna yadda ikawo waɗannan mutane suke riƙe wannan ma'aikata bisa amana kuma suke yin aikin al'umma. Shi yasa wallahi mu waɗanda muke bibiya ayyukan al'umma da masu taimakawa al'umma ba za mu gajiya ba kullum wajen godewa mai girma Malam Hassan Ibrahim, domin ya riƙe amanar mai girma gwamna, ya riƙe amanar da fice gwamna, sannan ma'aikatansa da daraktocin da akawunta na wannan guri da sauran ma'aikatansa su admin, waɗannan mutane suna ba shi haɗin kai domin suna ganin walwala a fuskar sa yadda yake karɓar al'umma. Shi yasa su ma suke karɓar al'umma, babu abin da suke yi wajen Yi wa al'umma wulaƙanci, sai kullun jan al'umma suke a jiki domin su amfana.
SA Rabi'u mai yaka sai kenan a APC Gandujiya.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da shi ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, Muzammil Ibrahim ya sai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.